Tabbas gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Sannan mu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Gari Ya Waye.
Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Shirin da yau ni Nasiru Suleiman Sale zan jagoranta. Kamar yadda kuka sani, shirin ne da ke zuwa muku da hatsin bara guda biyu, watan ƙananun shirye-shirye a cikinsa guda biyu. Na farko muna farawa da takaitacciyar nasiha daga bakin malamai daban-daban kan fannoni daban-daban. Mukan biyun ta shirin da shirinmu na daga marubutanmu wanda Zainab Yawale Sharif take gabatarwa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, ya Allah muna roƙonka yanda muka waye gari cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, ka samu wani lafiya, ka ba mu abin da lafiyar za ta ci. Duk alherin da ke cikin wannan rana, ya Allah muna roƙonka ka haɗa mu da su. Duk wani abin ki, duk wani sharri da ke cikin wannan rana, ya Allah muna roƙonka ka kare mu da kariyarka. Ya Allah, kai ka kare mu a baya, kai kuma muke roƙo ka ci gaba da kare mu har zuwa ranar da za mu bar wannan duniya. Kamar yadda kuka sani, makon da ya gabata mun fara sauraron takaitacciyar nasiha daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya masa rahama, inda yake magana akan sifofin munafikai. Yau ɗin ma dai wancan nasiha za mu ci gaba da sauraro, da fatar Allah ya kare mu daga fadawa cikin munafukai ya kuma amfanar da mu da duk abubuwan da muke ji. Yanzu za mu saurara domin jin yadda abin yake daga bakin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ai sauraro lafiya.
Sawa'un alaihim astaghfir lahum am lam tastaghfir lahum. Allah dai ba zai taɓa musu gafara ba, domin Ubangiji baya shiryar da fasikai. Allah baya shiryar da waɗanda suke fasikai. La yahdi al-qawmal fasiqin. Abinda ake nufi da Allah baya shiryar da fasikai, fasikai iri biyu ne. Akwai fasikanci da ma'anar kafirci, akwai fasikanci da ma'anar aikin sabo. Ga mutum mummuni amma yana shan barasa, ga mutum mummuni amma yana zina, kaga fasiki ne. To fasikin da ake nufi Allah baya shirya fasikanci da ma'anar kafirci. An gane ko? Domin ma'anarsa bai cikin Qur'ani, wanda bai sani ba sai ya hada su da juna. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fasiki a nan gurin ma'anarsa mai aikata murtakibul kabira, kamar mutum mai ƙarya, kamar mutum mai shan giya, kamar mutum mai zina. Amma da Allah ce wa ammal ladina fasaqu fa ma'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azaban nar allazi kuntum bihi tukadzibun wa lanuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar la'allahum yarji'un. Nan fa kafirci kenan. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Fa fasaqa bi ma'ana fa kafara, dan fasikanci a nan ma'anarsa kafirci. Fa fasaqa an amri rabbih, ya fasikance, ya bijire wa umarnin Ubangiji. Shine can cikin suratul baqara ya fassara maka fa fasakan da kenan, fasajru illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Shine fa fasaka an amri rabbih. Saboda haka Allah ba ya shirye da fasikai, ma'ana kafirai kenan. To ya ake nufi da Allah ba ya shirye da su? Ma'ana Allah baya musu gamdakatar tawfiki na in kun zo tattaunawa ko mun ne wai su kure ku, ba za su iya ba. Sai dai in kai mummunin baka karatu, ko ya kake halartar ka abin nan karatu, kafiri ba zai maka kwarjini ba wajen ku tattauna da shi game da addini. Wai ta hujja yake da ita. La yahdi al-qawm al-fasiqin. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati. Ku rinka tana amfani na ƙetare ayoyin, kun san tunda daidai nake gun in tafiya wa wani wuri in dawo. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal walillahi al-izzatu. Aha, hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu as-samawati wal ard walakin al-munafiqina la yafqahun. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin almunafiqina la ya'lamun. Ga sifar su, hum allazina yaquluna la tunfiqu. Su munafikan nan su ne masu cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku yi sadaka ga waɗanda suke wurin manzon Allah, kar ku ba su sadaka, kar ku fitar da zakka ku mika musu, sadakan nafila kar ku yi musu, ku ƙyale su hatta yan faddu, har sai sun dare sun gudu. A zo a gina gidan sinima, a kafa daba ta yan karta da yan tata a ƙofar gidansa, a ƙofar gidansu, a zo a yi su buɗe gidaje na haska bidiyo su koya yara yan ƙanana sata. Yaro ubansa ya baiwa mahaifiyarsa kuɗin cefane, ta ajiye a bankaɗan gado, ya sace ya je ya kawo masu gidan bidiyo da daddare. Duk irin wannan mummunan aikin za su ce ai. Wa yaqbiduna aydihim, kuma suna kame hannunsu. Ya an ce ku ciyar fi sabilillahi, ba za su bayar ba. Ko in sun tashi bayarwa, su bayar da abin da kai ba su kashe ka ba kuma ba su baka rai ba, abin bai taka kana ya karya ba, su ko ba za a ce sun hana ba. Mai wanda kake tsammanin an tashi taimakon musulunci yana da ƙarfin da zai bayar da ₦1,000, sai bayar da ₦20. Wanda kake tsammanin zai ba da ₦100 ba tare da ya ji komai ba, sai ya kawo ₦5 ya gaggiya canjin goro, goro ya saya ta canji ya ɗauko baya. Ko ya kawo manya-manyan kwandalaye guda uku a sa a cikin hular dan agaji shi ta nauyi ko ba wani abu kirki. Manya-manyan kwandalaye rusa rusa guda uku. Ya qabiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum. Annisiyan yana zuwa da ma'anar mantuwa, annisiyan yana zuwa da ma'anar at-tark, barin abu da ganganci. Duk wannan ya zo cikin Alqur'ani. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, kar ka riƙe mu da laifin da muka yi in mun manta ko mun yi kuskure. Kaga annisiyan a nan shine me? Mantuwa. Amma annisiyan da ma'anan at-tark, barin abu da ganganci, nasullaha fa nasiyahu, sun bar Allah sai Allah ya rabu da su. Dan ba za ka ce sun manta da Allah ba, suna kula da shi, amma sun ƙi su bauta masa ne. Kuma ba za ka ce Allah ya manta da su ba. La yadillu rabbi wa la yansa. Allah baya mantuwa, sai dai ka ce me? Ya bar su. Sun bar hukunce hukuncen Allah, dan haka Allah zai bar su da dabarar su ranar tashin kiyama, zai bar su cikin azaba ranar tashin kiyama. Nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Dan haka dai su ne suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulullahi hatta yanfadu. Sai Allah ce walillahi khaza'inu samawati wal ard. Khaza'in jam'i ne na khazina. Khaza'in taskoki na sama da na ƙasa duk a hannun Allah suke. Taskokin arzikin sama da ƙasa duk a hannun Allah suke, ba a hannun munafukai ba. Da haka idan mutum ya ƙi bayar da dukiyarsa don aiwa addinin musulunci aiki, a gyara masallacin unguwa, a kafa makaranta don a tarbiyyanci yara, a tallafa malamai da za su karantar, a yi amfani da kuɗin wajen da'awa, a sai abin hawa, a je a yaɗa musulunci a ƙauyukan da musulunci bai kai ba, yankunan da maguzawa suke, kirista ke kai musu hari, a sai kawo kuɗi a yi wannan, ba zai ba. Amma yana da kuɗin da zai ba ɗan ashirin, yana da wanda zai ba Mamman Shata, yana da wanda zai ba Sa'adu Bori, ɗan Indo, dan duk dai wani ɗan tsiya yana da kuɗin da zai bashi. To kaga wannan bai rage Allah da komai ba. Walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskokin sama da na ƙasa a hannun Allah suke. Walakin al munafiqina la yafqahun, amma munafikai ba sa fahimta, sai su ga in sun hana abin ba zai yi ba. Sun manta da cewa Allah ya ce ha litambihi kenan, dan jan hankali. Ha yanzu kowa ya waiwayo ya ji me zan ce. Antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce haka, ha sai ga shi ku waɗannan ana kiran ku ku zo ku taimaka addinin Allah, amma cikin ku akwai marowata. To wanda ya rowa ai kansa yawa rowa. Allah shine mawadaci, ko ne matalauta. In kun kangare kun juya baya, sai Allah ya musanya da waɗansu ba ku ba, kuma waɗanda aka musanya da su ɗin ba za su zama irin ku ba. Allah ya riga ya faɗakar. Don haka rowa da dukiya wajen ciyar da addinin musulunci wannan siffa ce ta munafukai, bai dace mu ne ta ba. Matukar muna son addini ya ci gaba sai mun ware dukiyoyinmu. Matukar muna son addini ya ci gaba sai mun ware dukiyoyinmu. Kar ku ɗauka wannan magana da masu kuɗi kaɗai ake. Lalle kan masu kuɗi su wajibin ya fara kansu, amma har talaka.
Kullum kana samun kuɗi dan ka fita aiki, kana da albashi a wata, nawa kake warewa musulunci? A cikin albashinka nawa kake warewa da'awa? Nawa kake warewa masallaci ko makarantar islamiyyar unguwarku? Me kake ware musu? Abokanan adawar mu ƴan mishan, mai sayar da manja a bakin titi mace, matar da ke doya da waina kwai kan titi, ko ta gasa masara, ko ta sayar da ruwan sanyi da kankara a kan titi bakin danja fa, tana da abin da za ta kai wa coci a kowane wata ko kuma a kowane mako. Kai ne kake kai wa masallaci? Shi yasa idan aka zo aka ce ga fili nan 200 cikin 200 an ba 'yan coci, ga fili nan 200 cikin 200 an bai wa 'yan uwa musulmi, amma an ba ku notice, kowanne ya gina filin nashi daga nan zuwa wata ɗaya ya gine shi ya gama komai, to an bar masa ba sai ya biya ba, amma duk wanda ya kasa to sai ya biya kuɗin filin. Allah so ya za su biya kuɗin fili? Karshen ta mu ne za mu biya kuɗin fili, saboda kullum da'awar mu a bara take karewa. Bara ba mu da kuɗin a ajiye sai dai a yi bara, ba mu da tsarin da za mu yi wa addinin gata daga kasa sai dai mu yi bara. Ba dan ba mu da kuɗin ba sai dan rowa, ba dan ba mu da kuɗin ba sai dan rashin imani da rashin tsari. In ba haka ba yawan mu nan gurin mun kai dubu nawa yanzu a nan gurin? Mun kai uku, za mu kai huɗu. Wato akwai kuma masu hijabi suna nan a cikin kila ma sun fi mu yawa, ko ba haka ba? To yanzu wannan al'adadin namu, dan Allah wannan adadin namu a ce kowa duk mako zai ba da kwandala ɗaya, zai ji ya talauce? Ba abin da zai shafi dukiyarsa, bai ma san yayi ba. Kwandala ɗaya duk makon duniya, ka zo ka jefa kwandala ɗaya a masallacin ku na kansu salawatu ka tafi duk mako. Kuɗi nawa za a samu? Suna da yawa fa. Adadin musulman Najeriya idan an haɗa mu, in dai Najeriya tana da mutum miliyan 120 a ƙididdigar Najeriya, to muna kyautata 70, 60, 70 cikin 100 duk musulmi ne. Kenan muna kyautata san cewa miliyan 70 zuwa 80 duk musulmi ne. To miliyan 80 ɗin nan ba wai a ce ba ma a kowane mako ba, a ce duk shekara kowa kwandala ɗaya zai bayar, kar ya ƙara komai sai wata shekara. Miliyan nawa za a samu a akawun ɗin musulunci? Miliyan 80. Naira miliyan 80 a wata shekara, miliyan 80 a wata shekara, miliyan 80 in kowa. To amma idan aka ce kowa zai ba da kwandala biyu ne farkon shekara da ƙarshen shekara, zai bayar cikin Zulhijja, bayar cikin Muharram, watan farko da na ƙarshe, ma'ana miliyan 160 kenan fa. To miliyan 160 ɗin nan wani irin aiki ne ba za a yi ba? In za a yi investing ɗinta za ta hayayyafa kuma a yi ayyuka na musulunci. Laqad asma'tu law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaa'at walakin anta tanfukhu fi Ramadi. Haka wani ce laqad asma'tu law nadaita hayyan, da mai rai ka kira to da ya ji kiranka, walakin la hayata liman tunadi, sai dai ba rai da ruhi ga wanda kake kira. Walau naran nafakhta biha adaa'at, da wuta ka samu ka hura sai ta kama, walakin anta tanfukhu fi Ramadi, sai dai kash kana hura iska ne a cikin toka ba garoshi ba. Allah sa mun gane. Saboda haka gaskiyar al'amari shine ka duba sahabban manzon Allah, sun taimaka a Badar, sun taimaka a Hudu, sun taimaka a Khandaq, Ghazwatul Ahzab da ina ne, duk musulunci ya kai. Sai suka zo suka yi shawara suka ce to tun da farkon musulunci mun taimaka da dukiyoyin mu har ya kafu yayi ƙarfi, yanzu ai sai mu dan matse bakin aljihun mu saboda mu cike gurbin da muka rasa na dukiyoyin mu da muka ciyar wajen jihadi a da, mu dan huta kafin nan gaba mu ci gaba. Kaga da sun yi, kuma Allah ma ya yarda sun yi, za su dan huta ba wai dan sun bari ba, dan nan gaba su ci gaba. Sai Allah ya musu tsawa ya ce wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Yace ku ciyar dan Allah, kar ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. Dan Allah menene jefa kai zuwa ga halaka? Rashin ciyarwa, rashin bayarwa, ruwa.
Ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Kin ce ba kya san zama da kowa na yarda, an ce kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
A'a, dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fawa ta ka kwaɓewa.
To masha Allah, a gaida Sheikh Jafar Mahmud Adam, da fatar Allah ya masa rahama ya kai ladan wannan nasiha da ya gabatar mana zuwa ga mizanin kyawawan ayyukansa, da fatar kuma Allah ya sa mu fahimta ya kuma cire mu daga cikin sahun munafukai. Lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin gari.
Na'am, Malam Nasiru, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Na'am, da farkon fara kana da Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Barka da shigowa mazaunin Jos da Abuja.
Na'am, gaskiya Allah ya saka malam da alkhairi, abin da ya bari na alkhairi Allah ya sa ya ɗauka cikin gidan aljanna, wannan ibari kuma na kurakurai kuma Allah ya yafe mana gabaki ɗaya da mu da kuka.
Amin amin.
Wannan siya ta sa gaskiya ta yi sosai, ba ƙaramin yi ta ba, saboda akwai abin da ɗauka cikin nasiyar nan tasa. Na farko dai rashin haɗin kai ba ƙaramin tabarbarewar al'amura ba ne ga domin shi yake jawowa dukkan abin da ka so a kafa na addinin musulunci ya ci gaba.
Na'am.
To sakamakon rashin haɗin kan namu sai ya sa kankani da za mu cire mu taimaka wa addinin musulunci, sai shaidan ya tasiri akan al'amuranmu. Dan Ubangiji Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, mu ringa cirewa muna bayewa addinin musulunci domin ya ci gaba, ya ɗaukaka, ya ginu kamar inna na baya suka gina shi har ya kawo gare mu muka samu. Mu ma Allah ya sa mu ci gaba da gina shi har zuwa na gaban mu, mu ma su same shi kamar yadda muka samu a gurin na baya. Da fatan za ku tashi lafiya. Mai sauraron Abdullahi Ibrahim, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Muna godiya mazaunin Jos da Abuja, da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio.
Allah ta so wai mai gida baka san wasa, kamar ni ya za a ce da kai na kasa insa, abin da kai yi min da safaran nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa.
Haba, na gwada ki ne kawai don ramawa.
Alaikum.
Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat.
Amin.
A gurguje kana tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Barka da shigowa SIB.
Da ji gari ya waye, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya ji kan babban malami da dukkan al'ummar musulmi na faɗin duniya tun daga na farko har na ƙarshe.
Amin amin.
Sannan Allah ya saka maka da alheri kai da kake gabatar mana da wannan shirin, Nasir Suleiman Sale.
Amin, tare da
akan ƙoƙarin da kake ta yi da a gudu tare a tsira tare.
Amin amin.
Allah ya ba da ladan a inda za a ɗauka.
Amin amin.
A koda yaushe dai Allah ya sa mu dai fatan mu wannan wa'azi Na mai girma Sheikh Malam Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala yana zuwa kunnen mutane.
Amin, amin.
Wato suna ji suna aiki da shi.
Na'am.
Ya zama da dai koyaushe mu gudu tare mu tsira tare.
Gaskiya ne.
Malamin ya yi jan hankali sosai akan annifaq ɗin nan, yadda abubuwan da suke faruwa.
Na'am.
To a cikin bayanin da yake akan annifaq ai yake mana bayani akan taimakekeniya.
Na'am.
To abubuwan da ba ma samun su kenan a wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Yayi karanci, ba ma taimakekeniyar juna.
Gaskiya ne.
Mun fi mayewa dai akan wannan munafunci. To a gaskiya mu daina aikata irin wannan manyan zinufan.
Na'am.
Fatan mu dai kullum a gudu tare a tsira tare.
Allah ya sa.
Mu dinga taimakekeniya da san juna.
Na'am.
Da ciyarwa.
Na'am.
A koda yaushe muna taimakon addinin mu, muna taimakon yan uwanmu. Mu daina zama kullum ba ma son junan mu, sai dai mu dinga munafunce munafunce, daga wannan ya tashi sai a sa zancensa. Mutum ya sani fa duk wannan abin da ake, hatta wannan bayanin da mutum yake, akwai ranar da zaka zo ai ma yalfizu min qawlin illa ladayya raqibun atid. Ba wani kauli da dan adam da zai faɗa ba ce akwai mala'ikun nan suna nan suna rubutawa.
Na'am.
Kamar yadda zaka samu wannan lokacin namu yan social media muna ta yin abin da muka ga dama. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗa alheri ko kai shiru. To amma sai ka samu a ko ina idan muka zauna mutum ba zai faɗi alheri ba, sai dai ta gulmace gulmace, ko yana kiran shugabanni yana jawo waccan masifar, wanda yana kiran kaza. To a gaskiya mu sani harshe sai Allah ya tambaye mu akai, ba ma harshe ba, ido, hannu, kafa, kunne, komai sai Allah ya tambaye mu akai. To mu sani akwai ranar da za mu tashi fa mu koma ga Ubangiji, ranar da za a yi mana tambayar duk wannan abubuwan da muka zo muka yi, ko mu sani cewa za mu ba da amsa daidai abin da aka tambaye mu. To mutum ya tabbatar cewa ya tanadi wannan abin. Fatan mu dai a gudu tare a tsira tare.
Allah ya sa.
Domin wannan masifin da muke samu sakin Allah da muka yi ne muke yin aikata manyan zinafai, shi yasa Allah ya ce bari ya jarrabe mu da ayyukan mu. To a gaskiya idan muna son sauƙi sai mun koma can ƙarshen suratul Ali Imran, abin da Allah ya gaya mana, ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai sai ku samu sauƙi. To Allah ya kawo mana sauƙi ko ta ina.
Muna godiya.
Allah ya sa muna ɗaukan dukkan wannan darasi muna ganewa, ko kuma Allah ya saka muku da alheri akan wannan ƙoƙarin da kuke nusance mu, kuke mana da'awa.
Za a ci gaba da kasancewa.
Allah ya sa ku ci gaba, ku tashi lafiya. SIB Sharaɗa ina kiran ku daga nan Mabushi Abuja.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da shigowa. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Alhaji Nasiru, barka da safiya.
Barka kare, da fatar an tashi lafiya.
Sunana na kiran ka daga Tamfe.
Masha Allah.
Na ji gobin malamin da yake tunatar da mu akan munafunci.
Barka.
To, ko da yake dai muna bibiya dai. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahama a kabarin malam, Allah ya kai rahama a kabarin shi, Allah ya sa abin da malam yake ya ta mana Allah ya sa mai amfani da shi ba wai jin ba. Kuma dai duk wanda malam ke kawo surorin munafunci ɗin nan, to gaskiya dai musulmai na ƙwarai duk inda ya bibiya ya ci wannan abu munafiki ne, gaskiya ya ƙoƙari ya guje mai, saboda alamun munafiki ƙarya, akwai rashin alƙi amana, akwai ƙaryan da yana daga ciki. To kaga wannan abun yana da illa sosai. Duk wannan abun da aka kawo sharɗin nan, kai ƙoƙari a ce in kai alƙawari ka saba, in a baka amana kar ka ci, in za ka yi zance kai ƙarya. To fatan mu dai Allah ya sa mu ji mu amfani shi shine tsiran mu duniya da lafiya. Alhaji Nasir na Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka tashi lafiya.
Muna godiya sosai, da fata za su gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Umma kan mita 105.9.
Riga da wando har da takalmi. Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari.
An tayi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma?
Kana magana da Soja Yelo, direban tifa da ke nan Idiyar.
Direban tifa, barka da shigowa cikin shirin. Da fata
Eh, na ji abin da malam ya faffaɗa mana. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Eh, ƙoƙarin da kuke mana, kuna sako mana waɗannan abubuwan da muke karuwa da su, Allah ya tsara muku azaza kuma.
Amin, amin.
Na kira ku ne saboda muku fatan alheri. Soja Yelo ne, direban tifa da ke nan Idiyar.
Muna godiya, Soja Yelo. Da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga mutanen Idu da Karmo da Gwagwa. Tun daga ma live cam gaisuwan ta fara, kuma da Soja Yelo ne za mu dakatar da amsa kira a daidai wannan zango don garzayawa zuwa ga shirinmu na biyu, waton shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif, da fatar za a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu raro, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda nake karanta muku littafin Yare na Addini Na. Littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif zan gabatar muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Naja'at da Zubaida suka fito suna yi masu Haif sallama, inda ita kuma Imam ta ji baki ɗaya ɓacin rai ya ziyarci zuciyarta. To anan za mu ci gaba. Ta gyara hijabinta ta fito a sanyaye, yayin da Suhaif ya zuba mata ido yana dubanta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta duka ta gaishe shi, ya amsa game da cewa, "To malama Imamu, mu dai za mu tafi, sai a saka mu a cikin addu'a." Gwaggo ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa ka san inda ya kamata ka roƙi addu'a, domin Imam gwanar addu'a ce, za ta yi maka kuwa." Su duka suka yi dariya har da Imam ɗin. Cikin sanyayyar murya Imam ta ce, "Insha Allah, addu'ar ka ita ce farko a cikin jerin addu'o'in da nake yi." Suka sake yin dariya dukkansu. Suhaif ce, "Kin yi alkawari?" Imam ta ce, "Insha Allah, na ɗauki alkawari." Zubaida da Naja'at suka haɗa ido gulma. Sun yi mamakin yadda yayi Suhaif yake ta yi wa Imam fara haka, da kuma yadda Imam duk wannan kuyan tata ta tsaya suke magana haka wasa da dariya. Yaushe suka saba? Alamar tambayar da suka ajiye a zuciyarsu kenan, sai sun keɓe za su tsarge amsar. Imam ta durƙusa ta karɓi jakar hannunsa ta ce, "Kawo in taya ka." Naja'at da Zubaida ta ce, "Zo mu ma mu ɗauki hijab ɗin mu raka shi bakin titi." Suka shiga ɗaki da sauri suka sako hijabin su kafin su fito. Zubaida ta raɗa wa Naja'at ta ce, "Wannan Imam ɗin ta cika feleke da shishige da cusa kai. Kalli da ta shige wa yayi Suhaif har suka saba, ita ce ma za ta raka shi ba mu ba." Naja'at ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Zo mu yi rakiyar mu da mu tattauna." Suka fito daga ɗaki suka iske Imam da Suhaif da Goggo a tsakar gida. Bayan sun fito sai suka ɗunguma suka fice soron ƙofar gida. Goggo ta tsaya da rakiyar sai addu'a take yi wa Suhaib da fatan Allah ya kiyaye hanya, ya kare shi daga sherin mutum da aljan. Yana amsawa da amin suka juya suka tafi. Ita kuma ta shigo gida tana sharɓar kuka na baƙin cikin rabuwa da ɗanta. Zubaida ta miƙa wa Imam hannu ta ce, "Kawo mu ma mu ɗauka, tun da rakiya muka fito yi mu ma." Imam ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, to gashi." Wata uwar harara Suhaif ya daka wa Zubaida. Ransa ya ɓaci amma bai yi magana ba, suka ci gaba da tafiya. Naja'a ta zo gefen sa, Zubaida ma ta dawo ɗaya gefen nasa, suka sa shi a tsakiya. Imam ta koma baya tana biye da su. Naja'at ta ce, "Yaya Suhaif, awa nawa ne zuwa Ogun? Na ga akwai nisa ko?" Suhaif ya tsuke fuska ya ce, "Oho." Zubaida ta ce, "Da ma kai aka kai Kaduna, aka tura yaya Najib Ogun ɗin." Ya kalle ta ya kawar da kai, ya san daɗin baki kawai take masa. Ta kula da abin da ya fi so. Ya juyo ya dubi Imam ya ce, "Ya kika tsaya daga baya? Matso kusa da ‘yan uwanki mana." Imam ta yi murmushi ta ƙarasa ta jera da su suka ci gaba da tafiya. Har suka isa bakin titi babu wacce ta yi magana. Ba su daɗe da tsayawa ba sai ga bus za ta je Kano. Suhaif ya tsayar da ita, sannan ya miƙa hannu ya karɓi jakar kayansa daga hannun Zubaida. Ya dube su su dukkan su ya yi murmushi ya ce, "To na tafi. Sai Allah ya sa damu da alkhairi. Abin da nake so da ku, ku yi karatu sosai, ku yi amfani kuma da abin da kuka koya. Don kun yi babbar sa'a da Allah Ubangiji ya ba ku ilimin Alkur'ani, kun sake saukewa, yanzu kun kusa haddace littafi mai tsarki. Zubaida da Naja'at, kuna neman admission a BUK, ku je ku karɓo sakamakon jarabawa secondary school ɗinku kafin ku samu admission. Ku dinga ɗauko littattafanku kuna bita, sannan ku ta haɗa kanku ku dukanku uku, ba na son a ware ɗaya. Idan na zo na tarar wata magana saɓanin yadda na ce, rai zai ɓaci." Su duka suka amsa da to a cikin ladabi. Ya dubi Imam ya yi murmushi, ta yi murmushi ta ɗaga masa hannu. Ya juya ya tafi ya nufi cikin mota. Zubaida da Naja'at suka ce, "Allah ya kiyaye hanya. A gaishe da yaya Najib da mama da baban Kano kafin mu zo." Ya shiga mota ya tafi, suka juyo suka nufi gida.
Sun zo daidai wani lungu, Zubaida ta dubi Imam ta ce, ki je gida ki faɗa wa goggo za mu je gidan su Raiha ƙawarmu. Imam murmushin nan nata da yake ƙara fito da kyakkyawar fuskarta ta ce, to sai kun dawo, ku gaishe min da Raihan dan Allah. Suka amsa mata da za ta ji, suka shige lungu, ita kuma ta miƙe ta nufi gida. Ana sora kwana 5 sallar azumi su haife da a Kano. Ko zama bai yi ba sai ga Najib shi ma daga Kaduna ya zo sallah. Suka iske mama a falo, mama ta yi dariya ta ce, af, kamar tare kuke, amma fa kun ci sa'a da suka bar ku kuka taho tun yau. Suhaib ce, ai ni ko basu banne ba, na faɗa wa oganmu tahowa ta zan yi. Ta ce, ai gara ne da aka bari suka barka ka taho ba. Ai komai yana da doka. Najib ya gaishe da mamarsa, Suhaib ma haka. Sai suka miƙa wa junansu hannu suka tafa. Suhaib ya ce, kalle ka dan Allah, har wata uwar ƙiba kai daga zuwa bautar ƙasa. Najib ya yi murmushi ya ce, to kai kuwa ai Kaduna gida ne, yaren mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Su duka suka kyalkyale da dariya. Mama ta ce, wannan dai tsokanar Suhaib kake dan ka san baya son kudu. Suhaib ce, ƙyale shi mama, ya zo Ogun ya ga musulmai Hausawa, duk yadda nake tunani ashe ba haka bane. Ramar da na yi ba ta komai ba ce ba ce azumi. Najib ya ce, ai ni ma ina azumin, kai duk tsiyar kafa na fi ka jin daɗin garin da nake. Komai yawan musulman Ogun ba su kai arewa ba. Suhaib ya dubi mama ya ce, baba ya fita ne? Mama ta ce, ya tafi umara, ai ba a Najeriya zai yi sallah ba. Ga kuɗin kayan sallan ku can ya bari, ya ce idan kun zo sallan a baku, idan ba ku zo ba a siya a ɗinka muku, idan ya dawo zai kai muku ziyara sai ya tafi muku da shi. ‘Yan doko ma tun kafin ya tafi duk an ɗinka musu an kai musu. Suhaib ya ce, Allah sarki, Allah ya saka da alkhairi. Ba dan yamma ta yi ba da yanzu nan za mu kasuwa mu sayo don mu samu ɗinki. Najib ya ce, sai dai gobe mu je, bari mu siyo sai mu wuce wajen mai ɗinki. Ai ko ana gobe sallah Tijjani tela zai yi mana ɗinki. Suhaib ya ce, sai dai in dawo gobe mu je kasuwar, amma ni yau in Allah ya so a doko zan sha ruwa. Mama ta ce, dan wahala ka je yau ka dawo gobe, ba za ka bari gobe daga kasuwa ka wuce ba. Suhaib da Najib suka kwashe da dariya. Suhaib ya ɗau jakarsa ya nufi ɗakin su. Najib ya ɗauki tasa jakar ya nufi ɗaki. Najib na cewa, ke dai mama yi shiru, baki san me yasa yanzu Suhaib yake son doko ba. Sallar la'asar kawai Suhaib yayi ya ɗauki jakar kayansa ya fito, Najib ya raka shi. Har yanzu mama tana falo a zaune, ta kira 'yan aikin gidan tana zana wa kowace aikin ta za ta kama yi na hidimar kayan shan ruwa. Suhaib ya duka ya ce, mama na fito zan tafi, sai gobe in Allah ya kai mu zan dawo. Direba na nan ko ya tashi zai kai ni tasha. Mama ta ce, kai dai ka dage sai ka tafin ko? Dan Lami direba baya nan saboda azumi, da wuri nake cewa ya tafi. Ka ɗauko mukullin motar a ɗaki na kan firij ka tuƙa ka tafi, tun da gobe za ka dawo. Dama babanku ne baya so in dinga baku mota, ya fi so ku gama bautar ƙasa kuna samun aiki ya raba muku mota. Cewa yanzu kawunan ku samari rawa yake, amma idan kun gama bautar ƙasa kun fara aiki kun mallaki hankalin kanku. Suhaib ya ce, ba komai mama, zan hau a caba in je tasha har na kai gida ba a sha ruwa ba. Gobe kuma tun da motar Kano ba ta wuya zan dawo, ai mun kusa gamawa har a ba mu tamu ta kanmu. Najib ya ce, wallahi baba ya yi mana yawa, wai sai mun fara aiki zai ba mu mota. Me kenan? Ai lokacin da za mu iya saya ma da kanmu. Yanzu ya kamata a ba mu, duk mun koɗe a motar haya. Ai ni da in zauna kwam direba na tuƙa ni gwara in tari a caɓa in hau, shi yasa ma ba na shiga motocin gidan nan. Mama ta ce, ka santa kuma, ni dai na yi iya ƙoƙari na, babanku ya ƙi yarda ya saya muku yanzu. Suhaib da Najib suka fita zuwa bakin titi, ana kiran sallan magariba Suhaib ya yi sallama a gidan su Doko. Gaba ɗayansu suna tsakar gida, kowa yana kacaniyar buɗe baki. Sallamar sa ce ta ja hankalin kowa yana duban mai shigowa. Duk da sun so su ɗauki murya. Baba ya yi alwala ya ɗauki carbinsa zai je masallaci. Imam tana alwala a wajen rijiya. Zubaida tana tace zoɓo.
Goggo ta gama suyar ƙosai tana rabawa. Naja'atu kuma tana zaune tana shan kunun tsamiya, sai gaba ɗaya suka hau cewa sannu da zuwa. Yau kai ne a gari? Iman ta gama alwala sai ta zauna ta yi shiru tana tunanin irin farin ciki da ta ji na ganin Suhaib, abin baya misaltuwa. Ya ajiye jakar kayansa ya ɗauki dabino guda ɗaya a kayan shan ruwan da aka jere a tsakar gida. Ya ci ya gaishe da babansa da Goggo. Naja'at da Zubaida suka gaishe shi. Ya ƙarasa wajen rijiya ya dubi Imam murmushi ya ce, Imam, ba gaisuwa? Maganarsa ce ta da ita daga duniyar da ta tsunduma. Ta yi murmushi ta ce, ina jira ku gama gaisawa ne sai in gaishe ka. Ta gaishe shi, ta ɗauki buta da sauri ta cika masa, ta durƙusa ta miƙa masa. Sannan ta wuce ɗaki ta tayar da iƙamar sallah. Bayan kowa ya yi sallah aka zauna aka sha ruwa tare a tsakar gida. Goggo kwananta daban, Imam da Naja'a da Zubaidar kwano ɗaya suke ci. Baba da Suhaib tare suke ci, ana ci ana hira. Suhaib ya ce, wannan sallar me aka fiyaye ne? Naja'atu ta yi fara ta ce, yayi Suhaib, ai mu wannan sallar mun fi kowa caɓawa. Kayan sallar mu kala biyan ne tsadattu. Daɗe lulluɓe Suhaib. Daman ya lura Imam ba ta da wasu haɗaɗɗun kaya na kwalliya, duk da dai shigar dogon hijab tafi. Amma ai tana sako riga da zani masu kyau a ciki idan ta cire hijabin ana gani. Ya ce, haba da ko in gani, lalle ku ‘yan gata ne. Kayan sallah kala biyar. Naja'atu ta tashi ta shiga ɗakin goggo ta ɗauko wata ƙatuwar leda a shaƙe da kaya ta zazzage akan tabarma da su haife ke daidai lokacin da aka kawo musu wutar lantarki, dan da sai fitilar kwai. Suhaib ya ce, lalle yan NEPA ma sun san zan yi kallon kayan sallah, shi yasa suka kawo wuta. Sai gaba ɗaya suka ƙyalƙyale da dariya. Suhaib da Naja'atu suka fara warware kaya. Naja'at ta ware kala uku uku guda biyu ta ce, wannan kala uku uku ne da Zubaida baba na Kano ya yi mana. Ta ware wata atamfa ne can guda biyu iri ɗaya ta ce, wannan haja kakarmu ta yi mana ne da Zubaida. Sannan ta ware wata atamfa kwaddebuwa ta ce, wannan mu uku baban nan gidan ya yi mana, ni da Zubaida da Imam. Suhaib ya ce, kala ɗaya na gani na Imam, ina nata na wajen baban Kano? Kala uku da kala ɗaya wajen haja ta yi muku. Naja'atu ta yi shiru can ta ce, mu biyu suka yi wa banda Imam. Imam ta sun koyar da kai ƙasa, baba da gwaggwama sai kunya Imam ta rufe su. Suhaib jiransa ya hauta fasa don baƙin ciki. Ya dubi ‘'yan matan ya ce, ku tashi ku shiga ɗaki, ku ba mu waje muna magana. Naja'a ta tashi ta haɗa kayan sallar su ta nufi ɗakin goggo inda suka ajiye. Zubaida da Imam suka kwashi kwanukan abinci suka shiga ɗakin su. Suhaib ya ce, haba baba, haba goggo, yanzu ‘'yan marainiyan Imam ɗin nan ba za a riƙe ta tamkar ya ba, wa take da shi a duniya yanzu wanda ya wuce ku? Baba ya dakatar da shi ce, kai tsaya malam, kafin kai mana wa'azi sai ka tambaya, shin a cikin kayan da aka nuna maka baka ga kala ɗayan da na yi musu su duka ukun ba? To abin da Allah ya hore min kenan, ban ware Imam ba, ba ni da hujjar da zan aika wa Usman baban su Zubaida in ce su yi kayan sallah da wata baƙuwa. Aka bibiya ma bai san da ita ba, don duk zuwan da yake yi yana ganin ta su gaisa, bai taɓa tambayar wace ce wannan ba, bai kawo a nan gidan ake rikonta ba. Gwaggo ta ce, haja kuwa su uku ta saya wa atamfa, na ɗauka da Imam ashe ɗaya ta ‘yar haja ce ta yi musu iri ɗaya. Na yi magana ta ce min ba ta yi niyya ba, ba za ta ɗinka da Imam ba. Ya zan yi mata? Suhaib ya tashi daga cin abincin, bacin rai ya sa ma ya fita a ransa. Ya leƙa ɗakin da suke ya ƙwala wa Naja'atu kira ta fito. Yake ta ɗauko masa ‘'yan kwalayen kayan su guda huɗu da ba a yi da Imam ba. Ta je ta ɗauko da sauri ta kawo masa, ya karɓa ya ɗauki jakar kayansa ya wuce ɗakinsa. Naja'atu ta je gurin Gwaggo tana tambayar ta me zai yi da ‘'yan kwalayen. Gwaggo ta ce wataƙila sayo mata zai yi. Baba ya yi dariya ce, ina ya ga kuɗi, zai je dai ya ƙara gani. Washe gari da sassafe Suhaib ya sallama ya ce zai je Kano. Bai dawo ba sai ana gobe sallah. A ɗaki ya samu Goggo ita da Zubaida Naja'atu da Iman an aike su. Bayan sun gaisa sai ya zazzago kayan leda a hannunsa. Sai ga kayan mata a ɗinke irin na Naja'atu kala huɗu sak irin nasu. Ɗinkin wannan ma ya fi nasu kyau da tsada, sufari ne tsadajjen gaske. Zubaida ta ce, kai, waɗannan ɗinkuna na waye? Sun yi kyau gaskiya. Su haife murmushi ce, da gaske sun yi kyau? Zubaida ta ce, wallahi sun yi kyau sosai, dama irin su na soma mata sa aka yi mana waɗancan. Na waye waɗannan ɗin? Su haife ce, na Imam ne. Kamar an watsa mata wuta haka ta zabura ta wurgar da na hannunta, ta tsuke fuska ta hau harare-harare. Za ka iya ganin baƙin ciki a bayyane. Gwaggo ta yi murmushi ta ce, Allah ya saka maka, kaga yanzu sai su fito dukkaninsu su ukun iri ɗaya. Amma fa ka iya rigima baban gida, ina ka samo kuɗi haka? In ce dai kai ka samu kayan sallah. Suhaif ya miƙe ya fita yana cewa, idan ta zo ki bata, ni ai ba yaro bane, ba sai na saka kayan sallah ba. Da Imam ta dawo aka nuna mata kayan sai ta fashe da kukan murna. Suna Ja'atu da Zubaida kuma yanzu suka tabbatar da abin da suke zargi, yayansu som Imam yake yi. To masu sauraro, a nan zan sauke muku labulen wannan shiri. Duba da lokaci yana ɗaga mini hannu, kar ku manta. Shirin daga marubutanmu kuka saurara, inda nake karanta muku littafin Yare na Addini Na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawal Sharif na gabatar muku, nake cewa mu kasance da kowane lokaci. Wassalam.
To masha Allah, a gaida Zainab Yawale Sharif da nata gudunmawar cikin shirinmu na daga marubutanmu, da fatar kuma mun amfana da abin da muka ji. Lokaci yanzu kuma da za ku shigo domin tufa albarkacin bakin ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Mun ji littafi.
To masha Allah.
Kuma mun ji nasihar malam.
Masha Allah.
Da fatan Allah ya raba mu da munafurci, Allah ya tsare mu da munafiki.
Amin amin.
Kuma Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka saurara, Allah ya ji kan malam ya gafarta masa.
Amin amin.
Littafi kuma gaskiya muna karuwa sosai, Allah Ubangiji ya kara marubuciyan basira.
Amin amin hajiya.
Ko kuma Allah Ubangiji ya kara muku ɗauka, fatan za ka tashi lafiya.
Muna godiya, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Aminu. Salamu wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da ƙoƙari, barka da fama da jama'a.
Barka ka dai.
Yawwa, to da farko dai sunana Abdullahi Ibrahim Anis Mela, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Na'am.
Na, lallai na ji littafi. To, na fahimci waɗansu abubuwa da ɗan dama, amma dai na ɗau yanki ɗaya a cikin littafin nan wanda ni shi zan yi tsokaci a kansa.
Na'am.
Wato abin da na fahimta a kan littafin nan yana nuna min da mu da masu sauraro cewa nuna alkhairi ko yin alkhairi da ɗan da ba naka ba.
Na'am.
To ba ƙaramin ci gaba ne, kuma wannan idan har mutum ya kasance yana yin sa, to ba ƙaramin alkhairi zai zama a kansa ba al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Dalili shine kaga waɗannan ɗan matan guda biyu, kaga ya musu ɗinki kala biyar biyar, ita kuma wannan da yake baƙuwa ce a cikin gidan sai aka yi mata guda ɗaya. To sai kuma Allah ya kawo wanci da illa ya mallaka masa sansa, sai ya wanke mata zuciyarta ya share mata hawayenta.
Na'am. Na'am.
To ita kuma wannan da take ciki tana ganin wannan tana tunanin wani zaɓi ne ɗan ɓangaren can waccan da ake son haɗa shi da ita. To sai ya kasance ba aka samu akasin haka.
Na'am.
Sai ya kasance ta yi bakin ciki har ma tana ɗaura fuska tana cikewa da wani zallo kamar za ta fita da gudu saboda bakin ciki.
Na'am.
To kaga shi hasada take yi da wannan abin da taimakon da yi mata. Idan har za mu yi taimako mu yi shi don saboda Allah, kuma hasada ya kamata a cire ta akan rayuwa. Dan adam ba kamata ya kasance yana yi wa dan uwansa hasada a rayuwa, domin ba wani abu da zai kai ga shi in ba ci baya ba. Hasada tana cin abubuwa da yawa a ciki har da cin imani.
Da fatan za mu gyara halayenmu, Allah ya sa ko mu gama da duniya lafiya, da fatan za ku tashi lafiya.
Gaskiya ne. Amin.
Mai sauraron ku Abdullahi Ibrahim Gani Sinel, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja. Da fatan ma nasu za ku lafiya.
Muna godiya Malam Abdullahi, da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka dai da wannan lokaci.
Fatar an tashi lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya.
Masha Allah.
Allah sani.
Kana tare da S Radio. Na'am.
Kana tare da Abubakar Lawan.
Malam Abubakar.
In kiya kuma shagali na annabi mai annabi.
Masha Allah, barka da shigowa cikin shirin, da fatar ka saurari shirin dan daga farko.
Alhamdulillah, na saurari nasiha.
Na'am.
Kuma na saurari wannan shiri na daga marubutan.
Masha Allah.
Gaskiya alhamdulillah, na fahimci wasu abubuwa da dama a cikin wannan shirin, amma kaɗan da yi lokaci saboda ba na so ina daɗewa.
Gaskiya ne.
Magana ta domin Allah, abin ya da ni ka ga mutum kan hanya ka taimake shi, zai ji daɗi sosai a rayuwarsa.
Gaskiya ne.
In ka taimake shi, nuna bambanci ba naka ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda duk wanda ya taimaki wani, to Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Al'amar annabi, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsora mu kan sa'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin amin.
Wannan gidan rediyo Allah ƙara buɗe sosai, Ubangiji wanda ya rufe, wanda ya buɗe wannan rediyo, Allah ƙara rufe mashi asiri da ƙara buɗe da matsayin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin amin.
Na gode, da fatan za a tashi lafiya.
Muna godiya na annabi mai annabi, da fatar a ci gaba da kasancewa tare da Radio Garkuwar Umma.
Insha Allah.
Kada a manta, lambobin da ake shigowa dai su ne 08036138569. Akwai kuma lambar nan ta 07025655181. Lambar mu ta ƙarshe ita ce 08155517305. Lambobi kenan da za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakinku cikin wannan shiri namu na Gari ya Waye a wannan rana. Assalamu alaikum.
Alo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da yamu tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Eh to, kai tsaye kana tare da Kabiru mai neman takarar sanata Yana, ina kiran ka daga nan ana gada.
To Kabiru, kana neman takara tun kafin ka ci muryanka ta zama ba a jin ta, in ka ci kuma ya kenan?
To, ana shiga ta an nema wanda yanzu za a yi karatu da zai an zaɓi ya koma siyasa.
To Allah zai taimake mu. Da fatar ka saurari shirin.
Yanzu ya bai da za mu dan janye ta kuma za mu ya mu dan shiri.
Allah ya tabbatar da alheri.
To amin. Na ji labarai, musamman na ji faɗakarwa da Cef Malam da ya yi mana.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka malam alkhairi.
Amin amin, tare da ku duka masu sauraro.
Allah ya gafarta wa shi malam da suka zama ɗan uwan mu, iyayen mu da sauran matan uwan musulmin da suka riga mu, Allah jiga su da gafara, Allah rahamce su.
Amin amin.
To alhamdulillah, gaskiyar magana wannan gidan rediyon namu inda kuke kirarin na garkuwar al'umma, to ta zama to garkuwar al'umma ne.
Masha Allah.
Kar da mu tana ilmantar da mu da abubuwa daban-daban. Sai ba abin da za mu iya ce mata haidai mu dinga yin addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka gidan rediyon nan.
Masha Allah. Amin amin.
Da kuma ma'aikatan gidan rediyon gaba ɗaya, Allah ya yi mana jagora.
Amin amin.
To ba wai dogon sharhi da akan abin da malam ya faɗa, ya ce mu dunga yin taimakon juna. To zahirin gaske yana wannan shi ne ke da mai kyau, amma kuma a wannan lokacin da muke yanzu, to wannan abu ya zama ta mana ya gagare mu.
Gaskiya ne.
Za ya zama yana da hali mai ko ya taimaka ma wani don ci gaban addinin mu, to ya ga abu ya kasa. Mutum zai je kamar yadda malam ya faɗa, ya kamata ya ba ₦1,000 kawai, zai ga ya cire ₦50, ₦20 ya ba da.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma alhali 1,000 nan ya fi ƙarfin ta. To kaga irin wannan yana aikata, wasu ma ba su zuwa ba da. In ana taimakawa su da a yin abubuwan na addinin musulunci, za a yi irin makarantunmu da masallatanmu, kaga ci gaba addini. Kuma mutane ba su fahimta a hakan. A wa daga dukkan yan uwanmu musulmai, don Allah mu dinga taimaka wa juna ko ma hanya, musamman ma irin wannan lokacin da muka shiga yanzu na tsadar rayuwa.
Dinga taimaka wa juna.
Muna godiya mai neman sanar takarar sanata.
Na gode Mallam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Da fatar Allah ya amfana da mu. Muna godiya, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkanki da shigowa cikin shirin Gari ya
Barka da safiya yau na
Barkanki dai, da fatar an tashi lafiya. To, layin nata ya katse ko network, da fatar za ki sake lalumar mu duk da lokacin mu ya tafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. An tashi lafiya. Malam Hassan, ko za ka ɗan ɗaga murya don mu ji ka sosai? To, Malam Hassan dai ba mu jin sa. Assalamu alaikum, bari mu je ga wani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na'am, Allah ya zabi da safiya, barka da aiki.
Barka ka dai, da fatar an tashi lafiya.
Alhamdulillah, mai magana Ma'aruf Ibrahim, kiran ka daga Yango sai Zamfai.
Malam Ma'aruf Ibrahim, da fatar ka saurari shirin.
Alhamdulillah, da farko muna yi maka addu'an fata alkhairi, Allah ya ƙara basira kuma Allah ya shirya mana zuri'a.
Tare da ku duka, amin.
Sannan kuma ala kulli halin muna ta yi ma malaman mu addu'a, wa'anda suka rasu Allah ya gafarta musu, wa'anda kenan kuma Allah ya yi albarka da mu da su duka gaba ɗaya.
Amin, amin.
Idan ka tsaya ka duba musamman abin da ya shafi taimakekeniya ko ta al'umma ko abin da ya shafi addini.
Na'am.
Abin da za a ce yau malam za a yi shi ₦1,000.
Na'am.
To sai a sati ɗaya ana wannan neman 1,000 misali, amma yau idan da za mu sa makawunan mu cewa duka a gidana ko a gida akwai hidiman ₦10,000 yau idan ta taso, ina mai tabbatar ma za ka yi ta a cikin kwana 2 ka yi ta ka wuce wajejen. Amma abin da ya shafi ɓangaren taimakekeniya na al'umma, sai a yi wata 2 ana wannan neman ₦10,000 ba ta haɗu ba.
Na'am. Na'am.
Zai sa da ni da kai da mu da su mu haɗu. Da ₦10 10 muke cira muna aje ma wannan al'amarin da zai iya ruskan mu yau ko gobe.
Na'am.
To za ka ga cewa a yawan mu mun tara abin da ya fi ₦10,000.
Gaskiya.
Amma yau sai a ce sai yau kwari sai ka muke neman ₦10,000 da za mu yi abu. To sai abin ya zo har ya sha kan mu ba tare da mun yi shi ba. Lallai taimakekeniyar nan idan da za a ɗabbaka ta tana kan amfani, don ba zan manta ba kamar yanzu na jagoranci wani abu da ke tsakani da abokan, wanda wani abu ne wani taimakekeniya, kowa zai iya yin abun, amma idan aka taimaka ɗin wannan abun yana da daɗi kuma zai ƙara soyayya a tsakankanin al'umma.
Na'am.
Wanda sai muka sa makawunan mu cewa oke to da ni da kai da mu da su duka abokan juna ne, kuma mun abokantaka bisa amana.
Na'am.
Ya za a yi muki kawunan mu na ganin cewa wannan taimakekeniyan ko da wani ya gaza a cikin al'amura na yau da kullum za a yi wannan hidimai wanda kuma ba tare da an ta ba. Sai muka ce oke kowane ana iya samun wajejensa, amma wannan abun za a iya yin hidimar gidansa, amma bari mu haɗa wa'ansu kuɗi wa'anda duk lokacin da aka ce wannan matarsa mu karuwa ko kuma wannan an samu wata lalura, idan muka ɗauki wani abu muka bada daga ciki daɗi ko da zai iya yin wannan abu.
Na'am.
Kaga wannan taimakekeniya, sannan sai a ce ko kuma a wajen masallatanmu ne, a wajen makarantunmu, a wajen akwai wasu abubuwa da za su lalace, sai ka ga cewa kafin a gyara wannan abun mutane sun tagayyara sakamakon abu ne na amfanuwar al'umma. To amma da za a rinka aje ₦10 ko 20 20, 100 100, yanayin dai da mutane suke da shi. To kaga da abun aka ce ya maimakon sai an haɗo kan mutane a ce za a yi kaza, to ɗauki wannan abun a yi amfani da shi. Amma yau al'umman mu gaskiya mun samu rauni a yin wannan ɓangaren. Muna fatan dai kiraye-kirayen da malaman mu suke yi, za mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka wa'annan al'amura wanda ba don komai ba saboda ci gaban rayuwarmu, saboda yanayin rayuwa da ake ciki. Dole ne idan ba a bikin gobe a yau, to goben za ka ga cewa ta zo ba tare da an tsina na wani abu. Da haka nake maka addu'an fata alkhairi da fatan za ka tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Muna godiya Malam Ma'aruf, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Mun gode da wannan gudunmawa da ka bamu.
Godiya ta musamman ga duka waɗanda suka samu shigowa da waɗanda ma ba mu samu ɗauka ba saboda yanayin lokaci da kuma yawan jama'a. Da fatar za a yi mana afuwa, kuma da fatar waɗanda suka yi niyya ba su samu shigowa ba, muna roƙon Allah ya yi tarayya da su cikin ladan abubuwan da aka gabatar. Godiya ta musamman da addu'a ga marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da ya gabatar mana da wannan nasiha. Godiya da jinjina ga Zainab Yawale Sharif da ta gabatar mana da shirinmu na biyu, watan shirin daga marubutanmu. Abdulsamad Nasir Suleiman ya tace mana sautin wannan shiri. Ni da na shirya na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.